Jahmiya kuwa wata mummunar aƙida ce da aka yi ta a baya, wadda ta zo take inkari wa Allah abubuwan da ya faɗa wa manzon Allah da al'umma a cikin Alƙur'ani. Suka ce ba daidai ba ne abin da Allah ya faɗa wanda kuka jin nan ba shine ma'anar ba, akwai ta ma'anan ta daban. Jama'a an fahimta? Wannan shine wato aƙida ta Jahmiya. Su ne ake ce musu al-mu'attila, waɗanda suka kore siffofin Allah gaba ɗaya. To waɗannan jahamiyan, shugaban tafiyar shine wato Aljaham Ibnu Safwan, wani ne wanda aka yi shi a baya. Sannan babban almajirin da ya zo ya ɗaga wannan aƙida ya yayata ta, Alja'ad Ibnu Dirham, shi ma ɗaya ne daga cikin waɗanda suka gawurta wajen bidi'a. Su ne iyayen gidan duk wani ɗan bidi'a da zai zo a baya wanda zai yi wa Allah ta'annati akan Alƙur'ani ko manzon Allah sallama ya masa karan tsaye akan sunnarsa. Duk wanda ya yi wannan a yanzu to ya zama kamar yaro ne daga cikin yaran Jaham Ibnu Safwan ko kuma Alja'ad Ibnu Dirham. Wannan Alja'ad Ibnu Dirham ɗin ɗaya daga cikin sarakuna na musulmi waɗanda su kuma suka ɗoru akan koyarwa ta sunna, suka gane ta, suka ce wannan mutumi hukuncinsa shine a kashe shi, saboda ya yi ta'addanci irin ta'addancin da ba a samu wani a baya ya yi irinsa ba. Ya ce zan yi masa hukunci irin hukuncin da zai zama abun gargaɗi ne wa duk wanda zai zo a bayansa. Sai da ya bari ranar sallar layya ya sa an kamo shi a cikin sarƙa, sai ce ayyuhan nas dahu bi dahayakum, ya ku mutane ku je ku yanka layyarku, fa inni mudahhin al-yawma bil Ja'd ibn Dirham, yau ni zan yi layya ne da al-Ja'd ibn Dirham, li'annahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalilan wa lam yukallim Musa taklima. Yace zan yanka shi shine ragon layya, saboda ya ce wai Allah bai riki Annabi Ibrahimu a matsayin badaɗayi ba, kuma ƙarya ne Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Ya ce duk wanda ya ƙaryata Allah hukuncinsa in yanka shi. Sai ya sauko daga mumbarinsa ya masa yankan rago, sannan ya ce mutane su je su yanka rago a madadinsa. Wannan shine sakamakon wanda yake kan aƙidar Jahamiyya. Kada mutum ya bari Salmando ya jashe shiga wancan aƙidar min haithu ya'lam aw min haithu la ya'lam, ko ya sani ko bai sani ba. Duk wanda yake tawili akan ayoyin Allah, yana karkata tafsiri, yana karkata maganganu akan abin da Allah ya faɗa akan kansa ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya bayani akan Ubangiji, to wannan mutumin yana bin sahun Jahamiyya ne. Sai ya yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah, ya gyara tun lokacin da ba a iya gyara. Allah ya sa mu dace. To Ibnu Kathir ya ci gaba da cewa, wannan abun ina karantawa kai tsaye ne daga cikin tafsirin Ibnu Kathir, yake cewa su ne waɗanda suke cewa ta'ala an qaulihim uluwan kabira, wanda Allah madaukakin sarki ya buwaya ga abin da suke faɗa, bi annahu fi kulli makan, su ne waɗanda suke cewa Allah yana ko ina. Jama'a ka buɗe tafsirin Ibnu Kathir ka gana, ya ce duk waɗanda suke ce Allah yana ko ina suna kan aƙidar Jahamiyya ne. Jama'a kun ji wannan? Allah ba a ko ina yake ba. Wannan ayar za ta gaya mana a ina Allah yake. Ba wanda ya san inda Allah yake sai Allah. To Allah ya faɗa da kansa. Jama'a an fahimta? Yace haithu hamalul ayata ala dhalik, suka ce wannan aya abin da take nufi kenan. Ai Allah ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah shine wanda yake cikin sama kuma yake cikin ƙasa, kenan Allah yana ko ina. Jama'a an fahimta? Haka suka ce. Yace fal asahu min al aqwal, abin da yafi daidai na yanda zaka gane tafsirin ayan nan wanda ya dace da tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ma'anansa annahul mad'u, cewa shine fa wanda ake kiransa ɗaya ɗaya Ubangiji Allah, shine mai suna Allah fis samawati wa fil ardi, a cikin sama da a cikin ƙasa. Ai ya ce bari ka gane yadda tafsirin yake, ka ce ya'buduhu wa yuwahhiduhu wa yuqirru lahu bil ilahiyyati man fis samawati wa man fil ardi. Ma'anan wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi shine Allah nan shine ɗaya ɗaya wanda dukkan bayinsa suke girmama shi, suke kadaita shi, suke tabbatar da allantakansa, su bayinsa da suke cikin sama da bayinsa da suke cikin ƙasa. Jama'a an gane ma'anan haka? Wa huwa Allahu shine Allah fis samawati a sama, wa fil ardi a ƙasa, shine ubangijin na saman da na ƙasan. Jama'a an gane ma'anansa? A sama shine Allah, a ƙasa ma shine Allah. A nan ba shine Allah ba? A sama ba shine Allah ba? Shine ma'anan wa huwa Allahu fis samawati, shine Allah a sama, wa fil ardi ba a can kaɗai ba, wa fil ardi har a ƙasa ma shine Allah. Kun gane tafsirin? Tafsiri na biyu shine wanda ake karɓa kenan a wurin malaman sunna, annal murada annahu Allahu.
Alladhi ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Cewa ayar tana nufi Allah shine wanda ya san abin da yake cikin sama kuma ya san abin da yake cikin ƙasa, min sirrin wa jahar, na daga ɓoye duk abin da yake bayyane, fa yake bayyane. Fa yakunu qawluhu ya'lam, sai zama ma'anan da kaji Allah ya ce ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ay ya'lamu sirrakum wa jaharakum, ya zama muta'alliqan ne bi fis samawati wa fil ardi. Taqdiruhu wa huwa Allah ya'lamu sirrakum wa jaharakum fis samawati wa fil ardi wa ya'lamu ma taksibun. Sai zama da kaji an faɗi sama da ƙasa, ana magana ne akan ilimin Allah yana cikin sama da ƙasa. Bi ma'ana wa huwa Allah, shine dai Allah, ka gama da maganar kenan. Sai ka ce fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum. Da kuna sama da kuna ƙasa ba inda za ku ɓuya, Allah ya san sirrinku da bayyananku. Jama'a, an gane wannan tafsirin? In ka ce wa huwa Allah, sai zama akwai wakafi, za ka tsaya, shine Allah. Sai wani ya tambaya wane ne Allah? Sai ka ce fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Da mutanen sama da mutanen ƙasa Allah ya san bayyananku, ya san ɓoyenku. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma ya san abin da kuke aikatawa. An gane tafsiri na biyu? Tafsiri na uku ita ce anna qawluhu wa huwa Allahu fis samawat waqafun tam. Ka ce wa huwa Allahu fis samawat ya zama waƙafi ne cikakke, kana magana akan Ubangiji shine wanda yake sama. Thumma sta'nafa al-khabar, sai Allah ya ƙara da ba da labari akan kansa, sai ya ce wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum. Ba wai don yana sama kuma abin da yake faruwa a ƙasa bai sani ba, a'a, wa fil ardi, a ƙasa ma fa ya'lamu sirrakum wa jaharakum, ya san abin da yake bayyane, ya san abin da yake ɓoye. Kar ku ɗauka don yana sama abin da kuke a ƙasa zai ɓuya masa. Jama'a, an gane maganar? Kenan sai zama ayar ta wannan fassara tana ƙarfafa maganar Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ubangiji ya daidaita a saman al'arshi. Abin da ake nufi da Allah yana sama shine ba yana cikin wannan saman ta ɗaya ko ta biyu zuwa ta bakwai ba, a'a, waɗannan sammai ɗin guda bakwai da kake gani waɗansu halittu ne daga cikin halittun Allah ƙanana in ka kwatanta su da waɗansu manyan. A samansu akwai wani abu wai shi kursi. Wannan kursiyin da sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, riwayan Abdullahi dan Abbas, gaba ɗayansu in ka tattara su, illa ka halqatin ulqiyat fi falatin min al-ard, kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa a cikin daji, shine kursiyi. A saman kursiyin nan kuma akwai ruwa. Wannan ruwan girmansa shi ma kursiyi ka halqatin fi falatin min al-ard. Saman wannan kursi, saman wannan ruwan, wa kana arshuhu alal ma, a saman wannan ruwan ne akwai al'arshin Allah. Wannan al'arshin kuma ya haɗiye komi, ya fi komi girma, ya fi komi wato girma, ya fi komi kuma ƙarfi. Dukkan abin da ka sani na halittun Allah suna ƙarƙashin al'arshi ne. To in na faɗi inda al'arshi yake, ina sama da ƙasa kuma suke? Shine Allah ya ce shi kuma Allah a alal arshi stawa, yana saman al'arshin. Shine ma'anan Allah yana sama. Don Allah, da a faɗi wannan, wanne ne wanda ya fi nuna maka girman Allah, da kuma a ce maka Allah yana cikin sama, yana ko ina? Ina ne ka fi jin girman Allah? Da a ce maka Allah yana saman komi, komi kuma yana ƙasa, ya daidaita akan al'arshi, lihajati al'arshi ilaihi la lihajatihi ila al'arshi. Saboda al'arshin yana bukatan Allah ya daidaita akan sa sai ya daidaita, ba don saboda Allah ya daidaita akan al'arshi don yana bukatan al'arshin ba. Allah baya bukatan komi, ciki har da al'arshi. Mala'ikunsa suna riƙe da al'arshin. Waɗannan mala'ikun, ɗaya daga cikinsu girmansa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce mahayi wanda ya iya gudu zai yi gudu akan doki ingarma daga kan kafaɗarsa zuwa fatar kunnensa tafiyar shekara 500. Haka ne girman mala'ika guda ɗaya daga cikin hamalatul arsh. To ya al'arshin yake, yaya Ubangijinmu kuma yake? Wannan ne zai sa ka gane Allah ba a rena shi. Allah ya fi ƙarfin wasa, Allah ya fi ƙarfin ɗan adam ya daidaita shi da wani. Allah yana saman al'arshi, shine ma'anan Allah yana sama. Jama'a, an gane?